Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Ku Bani Shawara, shirin da tattaro shawarwarin da kuke nema musamman akan abin da ya shafi matsalolin ko abin da suka shafi matsalolin zamantakewa. Shirin Ku Bani Shawara ne ya karɓi bakuncin Dr. Abdulkadir Ismail, malami a Jami'ar Bayero da ke tarayyar Najeriya, haka kuma limamin masallacin Faruk da ke unguwa uku a Kanon Dabo a tarayyar Najeriya. Malam, muna maka lale marhabin a cikin shirin.
Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka ka dai.
Salam, barka dai. Yawan masu kallo, duba da yanayi na jinkiri da muka dan samu saboda wasu 'yan matsaloli, kai tsaye za mu shiga fagen tambayoyi. Haka zalika kuma kai tsaye yanzu za mu buɗe muku layin waya domin ku shigo ku fara gabatar da tambayoyinku. Lambar da za ku kira mu akai a cikin shirin ita ce 09028888835. Ga wanda kuma za su kira daga ƙasashen waje sai su ƙara 002349028888835. Ga wanda kuma suke son su rubuto rubutaccen sako kaɗai sai su turo a lambar mai 08028717311. Sai mun ji daga gare ku. Akramakallahu, kusan wannan mai neman shawara kusan sun tura tambayar tasu a filin fatawa, kuma alhamdulillahi ɓangaren fatawa an taɓa musu.
Na'am. Mm.
Matsala ce ta cewa idan ma'aurata suka rabu sannan kuma sai ya zamanto ba a natsu da tarbiyyan ita uwa ba, shin malam a shawarce namiji zai iya karɓan wa'annan 'ya'ya su koma wajen shi? To sun yi abin, sun nemi shawara kuma sun nemi fatawa. A lokacin sai muka samu wadda ta jibinci fatawa filin fatawa.
Mm. Na'am.
Shin malam a shawarce, kamar yadda yake cewa idan ba a natsu da tarbiyya ba namiji zai iya karɓan 'ya'yansa a matsayin?
Eh to, tunda babun fatawa ne misali, amma ɗaya daga cikin sharaɗai na habana, wato reno, karɓar reno, ai akwai siyana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai siyana. Idan ya zamanto wato ana jin tsoron taɓarɓarewar tarbiyya ta iri, to wannan habana ta faɗi, wanda ko da alƙali ne in zai dubi yadda ƙa'ida take, wannan habana ta faɗi a ƙa'ida kenan.
Tarbiyya. Na'am. Mm. Na'am.
To kuma misali ɗaya daga cikin abubuwan da shi haƙƙin uba ne, ko da akwai habanar tarbiyya, ai tasu ce.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Tarbiyya tasu ce.
Mm.
Tarbiyya ba kwata-kwata baya cikin layin abubuwan da aka bata a ciki.
Na'am. Na'am.
Ilmantarwa, tarbiyyantarwa, ɗorawa akan daidai, ciyarwa, duk wannan nasa ne.
Mm. Mm. Mm.
To idan ya zamanto ba a nutsu ba gaskiya a yanayin dan kar a zo a yi da na sani nan gaba, sai a karɓa.
Na'am. Mm.
Sai dai idan ya zamanto kuma karɓar zai iya janyowa.
Mm.
Akwai abin da yanzu misali muka bari mu bar tunda fatawa an riga an amsa wannan, bari mu koma ɓangaren sanin halayyar ɗan adam.
Mm. Na'am, haka ne. Na'am, na'am. Ana Na'am malam.
Akwai abin da suke kiransa PAS, PES, Parental Alienation Syndrome.
Mm. Mm. Mm.
Shi parental alienation syndrome shine idan an samu wannan rabuwar, sai uwa ko uba sai su koya wa ɗa gaba da ɗaya ɓangaren.
Mm. Ƙwarai.
To wannan shi ne suke kiransa parental alienation syndrome.
Mm.
Shi kuma wannan kamar yanzu a America da waye, idan an je kotu aka fuskanci ɗaya daga ciki ya cusa wa yaron ƙin uba ko ɗaya daga cikin ɓangaren, to ƙwace custody ɗin ake daga hannunsa.
Mm. Ɗaya. Mm. Mm.
Dalili saboda akwai abubuwa da za su biyo baya.
Mm.
Ana samun low self esteem, manufa ƙwaƙwalwar yaron sai ta taɓu. Sannan kuma za a koya mar aggression, manufa gaba.
Mm.
Wannan gabar ba ta tsaya kan uban ba. Za ka samar da wato al'umma ce wadda take gaba, sai su rinka jin misali in ka duba maganganunsu da waye ni da aka tsane ni, zan iya yin kaza, zan iya yin kaza.
Mm. Mm.
To sai ka samar da waɗannan a cikin al'umma. Ka gane? Kuma cycle ne.
Mm.
Su ma 'ya'yansu su ma haka za su taso.
Na gane. A haka za su taso to fa.
To shi saboda haka sai su breaking ɗin cycle ɗin.
Mm.
Saboda vicious cycle ne kamar yadda su suke kiransa a abin nan a psychiatric ɓangaren psychiatric da psychology.
Na'am. Mm.
Sannan kuma waɗannan yaran Da su ne irin suke haɗuwa da irin depression da waye ciwon kunci.
Mm. Na'am. Ciwon damuwa da mai tsanani.
Kuma ka san shekara ta 2019 Majalisar Ɗinkin Duniya har ma ta shelanta cewa bari mu fara magana akan depression saboda ana fama da shi.
Na'am. Mm. Mm.
Waɗansu har za ga irin kamar taɓin hankali, hallucination, suna ganin abubuwa, suna jin abubuwa, suna jin wani lokaci ba aljanu ba ne.
Hankali, gaskiya ne. Malam, wasu marasa wannan ɗin sai ka ga ma suna ƙoƙarin hallaka kansu wai ko za su huta, irin yadda ake a su Indiya da sauransu.
Wani yana daga cikin abin da ya yawa a Turai saboda kisan kashe kai yana daga cikin waɗannan abubuwan.
Na'am. Na'am. To malam, ina ganin sun riga sun fara sa mana waya, in muka amsa sai mu dawo mu ɗora akan wannan shawara. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin Ku Bani Shawara.
Wa alaikum salam.
To yawwa, barka dai.
Malam, barka da aiki. Malam, da Allah ina so a bani shawara ne.
Na'am, bismillah.
Malam, ina tare da mijina ne haka, baya son yin sallah haka. Daga na mai magana sai ran shi ya ɓaci.
Mm. Okay.
Baya son yin ibada kwata-kwata. In yi magana, in ya dawo gida ya ta danne danne da waya da karanta Facebook, WhatsApp, sai ya kai ƙarfe 12, 11 yayi.
Eh. Mm.
Wata ran har kawai in ya tuna in ya min magana akan sallah baya, sai in ji kawai ma ya fita a raina.
Mm.
Sai in ji ina jin haushin shi kawai akan haka. Na yi akan yana fita yana sallah ya ƙi.
Gaskiya ne.
Malam, duk wata hanya na yi ya ƙi.
Mm. To amfanin shirin Ku Bani Shawara kenan, sai a ƙara wa mutum hanyoyin da ya kamata ya bi da kuma usulubin da ya kamata ya bi. Akwai wani ƙarin bayani ko kuma?
Eh, kuma sannan ina da wani shawara.
To bismillah, shawara ta biyu.
Malam, haka kawai ina zaune sai ina tuna irin kamar lamarin mutuwa haka. Sai yana hana ni bacci.
Tunanin mutuwa kika ce ko me?
Ta istighfari da ƙyar baccin zai zo. Shi ne nake son a ban shawara akan abin da zan na yi in hakan ya kasance.
Okay. Kaman kasa bacci kike yi ne?
Eh, ina kasa bacci in lamarin mutuwa, irin haka kawai in ina zaune ina jin tuna irin lamarin mutuwa haka.
Ok, na gane. Na'am. Na gane.
To shi ne nake son a ban shawara akan hakan. Wani irin addu'a zan na yi in hakan ya kasance min duk lokacin da nake?
To yayi. Na'am. To insha Allahu za ki ji.
Ni ne zaman na gode.
To insha Allah za ki ji amsa a wajen malam. Mun gode sosai. Mun gode.
To shi kenan.
To yayi. Aha. To yayi. To malam, a wancan maganar da muke yi, kusan a cikin illar da wannan abin yake haifarwa akwai ciwon damuwa na depression.
Depression.
Eh, bayan sun su ba sannan 'ya'yansu za su iya gadon wannan halin kam.
A ba za su iya ba ne.
Okay.
Su sun ce cycle ne.
A haka 'ya'yan za su taso.
Manufa. Eh, kamar yadda ka san cycle ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, manufa daga kawai da ya fara ɗin nan to sai a yi.
Eh, bai da ƙarshe. An ci gaba da tafiya.
To saboda haka su gaskiya a America mun ka duba bincike da yawa da suka yi akan parental alienation syndrome din, shi PAS ɗin, ƙoƙari ake sai a yanke shi.
Mm.
Ta ya za a yanke?
Mm.
Sai a ɗauke ɗan daga hannun wannan wanda yake sai a ƙwace ta.
Mm. Idan uwa ce take dasa ƙin uba sai a ƙwace.
Salamu alaikum.
Idan uban ne sai a ƙwace.
Na'am. To wa alaikumus salam.
Masha Allah.
Barka da zuwa filin Ku Bani Shawara.
Yawa barka, ina malam barka da zuwa.
Barka ka dai.
Na'am, malam yana amsawa.
Alhamdulillah.
Allah ya albarka.
Alhamdulillah.
Amin, amin.
Hello?
Na'am, akwai tambaya ko neman shawara?
Eh, akwai shawara da nake nema.
To bismillah.
A ni ina tare da ina neman shawara, ina tare da al'umma ne, muna kasuwa tare.
Na'am.
Hello?
Muna jin ka. Abin da yake faruwa, kai kana jin mu ta talabijin, mu muna jin ka ta waya, to akwai gab da ake samu. Sai ka ɗan rage sautin talabijin.
Eh, to bari na rage volume ɗin.
Yawwa, yawwa, to yanzu ka ji mu ta waya, za mu ji ka da wuri. Kana kasuwa.
Yawwa.
Mm.
Eh, muna tare da mutane kuma mutanen gaskiya suna nuna mun rashin ƙauna da rashin adalci.
Na'am.
To shine nake neman shawara a gurin malam, zan iya rabuwa da wannan wajen na tafi wani waje ko ne ta haƙurin zama da su a haka?
Mm. Na'am. Kamar maƙota ne, ana da rumfuna kusa da juna ko kuma ana kasuwanci kala ɗaya?
Wato rumfa ɗaya ne, ofis ne muke tare gurin sai da mota haka.
Mm. Na'am.
Yawwa, to ba ni kaɗai ba ne, muna da yawa.
Na'am.
Eh, to muna da yawa kuma gaskiya babu wa ni kuma ba wani mai kuɗi ba ne a cikinsu, amma dai idonsu kuma ya fi yawa a kaina.
To. Mm. Na'am. Mm. A kanka. Na'am. Na'am.
Da na sai da kaya ko kuma na ɗan yi wani harka na samu kuɗi, sai a hau cewar na fi kowa samu.
Yo, na'am. Kana maganganu dai suna tashi da ba sa maka daɗi.
To shine nake Yawwa, shine nake neman shawara ne ta haƙuri da su a haka ko kuma na yi ƙoƙarin canja waje.
Na'am. To insha Allah za ka ji shawarar da malam za ka ji shawarar da malam zai ba da.
Shine nake neman shawara.
Mun gode sosai.
To Allah ya albarka, Allah ya ƙara ilimi.
Amin, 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 amin. Za mu ba yan uwa haƙuri haka mu ɗan rufe layi don mu samu mu amsa waɗannan da suka shigo, kuma mu ɗan rage wasu daga cikin rubutattu, sai kuma mu sake buɗe layi. Wannan za ta zama mu ta ƙarshe a yanzu. Malam, ina ganin sai mu kammala waccan ta na'am.
Yawwa, shi wato idan
Idan misalin da na ɗan kawo malam, idan uwa ce take cusa ma ɗa cewa uban okay, na'am.
sai a ƙwace 'ya'yan daga hannunta, sai a ba wa waɗansu. Kasan su misali a Turai da waɗansu abubuwa akan iya ba wa waɗansu iyalai da za a ce to gashi ku kula mana da wannan yaron, sai yaron ya taso tasowar da zai zamanto sauyi ba ƙarƙashin ba, bi ma san da ita ba, sai ya taso a yanayin.
Ba ƙarƙashin waccan damuwar ba. Mazaje. Na'am.
Saboda ai idan baka yanke ba, ai al'umma kake sanya wa mutane waɗanda za su zamanto wato sadist, asadiyun kamar yadda suke faɗa da Larabci, wato waɗanda za su iya kisa, za su iya abin nan, ko kuma su je su hallaka kansu, kaga ai an ragu, ko kuma su hallaka wani, kaga sun dai ragu, ko kuma su zamanto tashin hankali ga al'umma.
Na'am. Ayyo. An ragu gaskiya ne. Na'am.
To waɗannan abubuwan ake ƙoƙarin a yanke, to sai ya zamanto a kan shi wannan PAS ɗin, parental alienation syndrome ɗin, sai a ƙwace waɗannan yaran, sai gwamnati sai ta ƙwace, sai ta ba da su ga waɗansu wanda za su kula da su.
Na'am. Na'am.
To banda waɗannan akwai cututtuka da yawa da yaran suke tasowa da shi.
To ba.
Yawa, ko shi yana misali irin su za ka iya gwamnati ita yake tana bibiya, ko ka ga mutum a cikin abin nan ɗinsa, rubutunsa, ko in a Facebook ne za ga irin title ɗinsa, in ko ka ga misali a WhatsApp ne irin ɗan abin da wani zai rubuta ɗin nan, maimakon ƙauna za ga shi kalmar gaba ce za ga yawwa, ko kuma a Instagram ne.
Wai. Eh, na'am. Yana wani abu kamar wani ɗan ƙunan baƙin wake haka zai ka. Na'am.
Duk waɗannan in kana kula da su, wanda zamanto yake da wannan ilimin, da ka buɗe za ka ga cewa saboda waɗannan abubuwan suna bayyana maka, ko kuma a postin da zai rinƙa sawa a status.
Na'am.
To duk waɗannan abubuwan na status ɗin za ka ga suna gaya maka cewa waye halinsa, ko me zai zama nan gaba, ko me zai zama. Misali in ya zama likita ne yana da wannan a cikin zuciyarsa, in ya zamanto misali injiniya ne yana da wannan a cikin zuciyarsa.
Wai.
To kaga zai cutar da al'umma masu yawa.
To malam, kuma kusan wannan abun a ƙasar Hausa akwai shi, ko namijin ya dinga har ma ya dinga faɗa ma ai dan ba ta da kirki ne na sake ta da dai sauransu, ko kuma ita uwa ta dinga duk duniya ba mugu irin ubanku, musamman in kai.
Yawwa, to irin wannan akwai shi. To amma dai kawai wannan misali in da yawa waɗanda misali nakan faɗa ne saboda waɗanda za su iya karanta, mutum ya duba a cikin bincike-bincike da aka yi, akwai rubuce-rubuce akan parental alienation syndrome ɗin wanda akwai tattauna da yawa a kansa gaskiya.
Na'am. Na'am.
To kuma babban abubuwan shine depression. Shi kansa wai wanda aka yi ya zamanto ma yana da depression ɗin. Kuma shi yasa za ka yi ta mamakin me yake janyowa depression ɗin yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa.
Yana ta ƙarewa.
Shi yasa ita Majalisar Ɗinkin Duniya 2019, a 2017 ko 2017 suka ce let's talk about it, saboda abin ya yi yawa.
Na'am.
To kuma irin waɗannan yaran ne, irin waɗannan yaran da irin yanayin yadda ake tasowa.
Yayi yawa. Kai.
Kuma yawanci har wai kar wanda ya zaton ya cusa gabar shi zai tsira.
Okay.
A har shi a ba zai juye ba ne.
Reshe zai iya juyewa da
Ai gabar kowa suke gaba da shi. A hankali ba su kyauta musu ba.
Kamar 'yan adam duka ba su kyauta musu ba. Wai.
Saboda haka shi yasa ake yankewa. Wannan cycle ɗin sai a yanke shi, sai a ɗauke su, sai a ba da custody ɗinsu ga waɗansu wanda ba za su rene su akan irin waɗannan tsarin ba.
Renansu. Na'am.
Sai su taso atfal aswiya.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Ina ganin kafin mu ci gaba kamar akwai waya da ta makale ne ya kawo sautin mu yake kai komo, za a iya cire mana ita. Malam, tambaya ta gaba wata baiwar Allah ce take cewa mijinta baya son ibada.
Na'am.
Sannan duk lokacin da ta ja hankalin shi akan ya gyara sai ya dinga fushi. Hakan ya sa ta jima ta rage san da take mishi. Wani shawara malam zai bata ko wace shawara malam zai bata?
Wato koyaushe tsakanin miji ko mata, miji ko mata idan ya zamanto an samu irin waɗannan matsalar, don wani lokaci akan samu matar ce ita kuma ke da matsalar ibada, ko kuma ya zamanto mijin ne ke da matsalar ibada, duk akan samu.
Na'am.
Farkon al'amari wanda yawanci shi muke manta, da me za ka fara taimaka mana na addu'a, ba umarni ba.
Na'am. Na'am.
Ko shi kamar yadda muke faɗa, akasi baya yiwuwa.
Okay. Na'am.
Misali mace ta ba da umarni, namiji zai iya ba da umarni ta yi, In ta ga dama.
Amma ita ta bashi.
Amma ita ta bashi, wataƙila wannan sai ya ƙara sa shi ɗagawa, ganin cewa wace ce ita za ta sa ta fi ta sanin Allah ne da waɗansu abubuwan.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To farkon abin da za ta rinƙa yi addu'a. Ina jin a nan na taɓa ba da labarin wannan bawan Allah wanda yake wa matarsa, ya ce kullum zai nema mata gafara sau 100 kullum ne cikin carbi, haka yake faɗa.
Mm. Mm.
Har sai da ake tambaya su me faru, yake cewa lokacin yana shan giya yake, kuma kullum zai dawo gida zai ɓata mata gado, har suna yin fitsari akan da waye waɗansu abubuwan.
Okay. Mm. Mm. Na'am.
Ita kuma ta yi ta haƙuri, amma duk wanda ta sani mutumin kirki ko wanda zai taimaka mata da addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya shirye shi.
Mm. Shirye shi.
Ta yi shekaru kuma kwatsam sai daina, sai ya dawo, sai yake tuna irin yanayin halakar da ya shiga ba don ita ba. To sai ya rasa me zai iya yi ya saka mata. Shi kuma kullum sai ya yi mata istighfari a madadin ta cikin cutar.
Istighfari cikin shiri na. Allahu akbar.
Ishtihadin sa kenan, ba abin nan ɗinsa.
Gaskiya ne. Na'am.
In an tambaye sai ce wannan ba zai manta da wannan abu ba dan ita ba da ya zamanto halakaki.
Allah sarki.
Saboda haka shiriya abu ne da ba na lokaci ɗaya ba, ba magana ɗaya ba.
Mm.
Da shiriya abin lokaci ɗaya ne, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen Makka da sun tafi.
Mm.
Shekara 10 aka yi, amma mutanen da suka musulunta hai ba su ba ne majority a Makka.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Mm. ‘Yan kaɗan ne.
Kuma har ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya tafi ai garuruwa uku ne.
Mm.
Ka ce Makka, Madina, sai ka ce Ta'ifa.
Mm. Ƙwarai.
Sai waɗansu 'yan mutane tsiraru a waɗansu wajejen.
Mm.
To wanda yake nuna maka ashe aikin shekara 20 da wani abu ne. Saboda haka kuma zancen cewa an bi duk hanyoyi, gaskiya babu wannan.
Mm. Na'am.
Wannan ita ce mafi girman hanya ta addu'a, mutum ya je da daddare wa Allah kuka, Allah ka sa wani yayi.
Na'am. Eh. Na'am.
Kwatsam sai Ubangiji wanda yake shine muqallibul qulub din, sai zuciyar sai ya canza ta.
Mm. Allah.
Sai a zo a rinka mamaki, da fa wani fa kaza, da wani kaza, da wani kaza, da kaza. Kuma addu'ar nan ita ce babban abubuwan da muke buƙata harkar iyali. Shi ya sama daga cikin siffar bayin Allah salihai, alladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyati.
Mm. Na'am.
Aga azwaj, ka gane, mace ta yi, miji yayi, qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama.
Ƙwarai. Mm. Mm.
To wannan addu'a ce misali, addu'a abu na farko kenan. Abu na biyu shine wani lokaci akan canza mutum ne da aiki.
Mm. Okay, na'am. Ba faɗan baki kaɗai ba.
Ba da aiki misali, ta haɗa wannan da abin da yake so.
Mm.
Wannan mun sha faɗa misali, ba da shawara, babu yanda za a yi ka canza mutum da abin da baya so.
Mm. Gaskiya ne.
In kai ta yi ma sai ya zama to je kai ta yi mana, ni ba wannan nake so ba.
Mm.
Amma duba me yake so, wannan abin ribace shi ta waɗannan abubuwan.
Mm.
Abin da yake nufi misali, sallah baya yin sallah ko waɗansu abubuwa.
Mm.
Me yake so? Kallo yake so?
Mm.
Waɗansu abubuwan yake so? Ya zamanto ko da misali wannan kallon nasa da zai yi, sai a tura mar irin waɗannan abubuwan.
Mm.
Akwai misali za a iya samun wato bidiyoyi da ake kiransu wato tanmiyal bashariya, wato inspirational, wanda za su sa mutum ya ji zuciyarsa ta karye.
Mm. Mm.
Wani lokaci yaro ne, wani lokaci bidiyo ne, a yaro kankani ya zo ya ce wa babansa tashi, ko kuma labarin misali wani ya zo ya tashi uban, uban ya zo, uban yana irin kalle-kallen da bai kamata ba.
Mm.
Yaro kankani ya zo ya ce baba kaza da kaza da kaza, yaron ya tafi washe gari yaron ya mutu, ya tafi irin waɗannan abubuwan. Ko kuma shi ɗin yana kalle-kalle ya tafi irin waɗannan abubuwan ba tare da an gaya masa ba.
Mm. Mm.
Zuciyar ɗan adam yadda take farkawa ba da cewa yi ko kar ka yi ba ne galibi.
Mm.
Wani abu ne da zai taɓa zuciyar mutum. To wannan wanda zai inspiring ɗinsa, manufa wanda zai sa ilhama ko ya zamanto ya canza masa tunaninsa.
Na'am.
To ya kamata sai mutum ya rinka tunaninsu, ta farauto su daban daban daban, ta tura masa ko ta tura wani wanda zai tura masa.
Mm. Mm. Na'am.
In ya ga bidiyo ɗin nan ɗaya, yau ya gani biyu, gobe ya gani uku, wani lokaci sai ya taimaka, ya fi magana da mutum zai yi.
Mm. Mm.
A cikin dalilin da ya sa kenan su Turawa da suka fahimci haka, suka fahimci cewa ɗan adam yana amfanuwa da irin wannan, sai ake yin abin da ake kira short films yanzu.
Na'am. Mm. Ƙwarai.
Yanzu kaga short films har festival ake yi.
Ƙwarai.
Saboda wani fim ɗin za ga minti 2 ne an gama shi, amma sai ga mutane miliyan kaza sun canza.
Mm. An gama an isar da saƙo. Sun karɓa, gaskiya ne.
Akwai wanda na gani mutum 2 billion views, mutum biliyan 2 ne suka kalla.
Wai? Suka karɓa.
Ɗaya daga cikin waɗansu wanda yake kawai abin da yake irin waɗannan ne inspirational, mutum biliyan 2, ba miliyan ba, mutum biliyan 2 ne suka gan shi.
Mm. Mm. Da yawa.
To saboda haka kaga nawa ne suka tasiranta irin waɗannan abubuwan.
Ita ma za ta iya amfani da waɗannan abubuwan. Na uku misali shine yawanci idan magana tana iya yiwa ni idan na gaya wani ba zai ji ba, amma wani ɗin nan yana da wani wanda yake jin maganarsa.
Na'am. Ƙwarai.
To abu ta kansa.
Mm.
Da ce dan Allah yi wa wani magana mana ta hanyar dabarar da kaga ta dace.
Mm.
Yana da ɗan matsala a waje kaza. Shi kuma wancan watakila aboki ne, watakila uba ne, watakila, amma ta da kawai za a yi mar ta dabara.
Mm. Mm.
Saboda haka ba mutum ni ne lallai zan faɗa wa ne ya ji ba.
Mm.
A'a, tana iya akwai wani wanda ya fi jin wannan magana.
Na'am.
Saboda haka ya kamata a yi ta yi tunanin waye wannan.
Mm.
Ba da niyyar kai ƙara ba, a da niyyar nasiha.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Ita ko nasiha dan za a iya karɓa, za a iya ƙin karɓarta.
Mm. Ƙin karɓa.
Sannan kuma ana yi ne domin a ɗinke ɓaraka, ba wai dan a kai ƙara ba.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Saboda haka waɗannan hanyoyin ya kamata a binciko su.
Na'am malam.
Ita ta ƙyale yi mar magana, ta yi sallarta, kuma kar ta nuna ɓacin rai, kuma kar ta yadda Iblis ya shigo mata ta wannan ya ce kawai bari kawai ta rabu da shi.
Mm. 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 Mijinki ma ba. Mm.
Wannan hanyar Iblis ne.
Na'am.
Ai da a ce kowane mutum yayin da ya zamanto kun samu matsala da shi, kawai rabuwa za a yi ta yi, to ai da ba za a daɗe ba.
Mm. Gaskiya ne.
Da ba za a daɗe ba. Amma idan mutum ya zamanto ya ɓaci, gyarawa ake.
Tabbas.
Saboda idan ka rabu da wane, me kasancewa wane za ka iya tunkara, wa za ka je ka tarar a gaba.
Mm. Mm. Ta yi ma ya fi shi muni, ba fata ake ba.
Yawwa, wannan shi ne.
Allah ya saka da alheri. Tambayar ta biyu take cewa malam, wani lokaci idan ta tuna al'amuran mutuwa sai bacci ma ya gagare ta.
Na'am.
A nan kuma wa'anne shawarwari ta nemi har addu'a in akwai a haɗa mata da su.
Yau. Yau. Addu'a ba na iya tuna addu'a guda ɗaya, wataƙila in an kai filin fatawa za su iya tuna da wuri.
Na'am, na'am, na'am malam. Na'am.
Amma dai wato mutuwa ake, abin da ya sa mu musulunci ake gaya mana mutuwa, babban al'amarin shine shiri.
Mm. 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 Tanadi.
Dan ka shirya. Yanzu misali gobe na, ko kuma misali gobe na san cewa akwai biki da zan zo in yi.
Mm. Mm.
Kaga sai in shirya kayayyakin da nake buƙata sai in ajiye.
Mm.
Amma wannan ba zai sa ni kuma in yi ta damuwa kan cewa ya abu kaza ya abu kaza zai faru ba. Wannan ba nawa ba ne.
Mm.
Ni kawai me zan tanada? Ina buƙatar abinci, ina buƙatar lemuka, ina buƙatar kaza da kaza, sai in tanadi waɗannan abubuwan ajiye.
Mm.
Sai in tafi in je in yi bacci na.
Na'am.
Idan na tanadi waɗannan abubuwan me nake buƙata?
Mm.
Kaga ba wani abu da nake buƙata, na san gobe lami lafiya duk wanda suka zo na riga na tanadar musu abin da za su yi. Ko zan yi baƙi, iya abin da zan yi na tanada.
Mm.
To abin ya kamata ya zamanto mutum ya fahimci cewa mutuwa abin da ake istidad ne liyaumin rahil, ba wai ta da hankali ba.
Tabbas. Na'am.
Ba wai ta da hankali ba. Idan da ta da hankali ne, ga wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qamatil qiyama wa fi yadi ahadikum fasilata nakhlin wa in istata an yaghrisaha falyaghrisaha.
Mm.
Idan alkiyama, man ba kamar ka ce ga mala'ikan mutuwa zai busa ƙaho, gashi na ana gaya maka mala'iku suna sanarwa duniya duk ta hargitse, taurari sun farfado, zai busa wannan ƙahon.
Zai busa ƙaho ko ya. Mm. Mm.
Kai kuma gashi nan a gonarka zaka shuka, zaka dasa dabino.
Mm. Dasa dabino, na'am.
An dabino a da kamar muna cewa shekara 30 sannan dabino zai fito, ba irin na yanzu ba wata dan
Mm. Eh, zai fito, na'am. Ok, ana nuna maka ka san ba za ka more shi a yanzun ba, amma dai ka dasa.
ba za ka more shi ba. To ga kuma alkiyama za ma tashi. To in alkiyama za ta tashi me kaga za ka a irin tunaninmu, kaga ai babu wani aiki, sai mu zamanto mu tunkari kuma Israfilu mu ga cewa me za mu yi, wataƙila wayyo Allah mutum ya shiga uku ko wani abin nan.
Ba mm. Ba ƙwarai. Mm. Mm.
Sai manzo Allah ya ce in za ka iya dasa wannan abin dasa.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kaga me ake gaya maka? Cewa babu abin da zai tsaya
Mm.
saboda kawai za a yi tashin alkiyama. Yaushe za a yi tashin alkiyaman nan ba mu sani ba, yaushe zan mutu ban sani ba.
Mm. Na'am.
Saboda haka me a gabana in ci gaba da aiki, amma ba zan tashin hankalin cewa dan tashin hankalin abin da Iblis yake so kenan.
Mm.
Idan mutum ya shiga tashin hankali zai iya yin aiki, zai iya ibada, zai iya.
Mm. Mm. Mm.
To wannan shi Iblis abin da yake so kenan. Saboda haka abin da ya kamace ta shine za a yi tashin alkiyama kuma zan je in gamu da Ubangiji mai rahama mai jin kai, wanda ya jinkirta rahamarsa guda 99 sai ranar alkiyama sannan zai bayyana mun wannan duk abin da nake gani na rahama da jin kai da dabba suke yi da nima nake yi da waye, ɗaya ne cikin 99.
Na'am. Mm. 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 Guda ɗaya. Ɗari, na'am. Mm.
Saboda haka bai kamata ya zamanto idan ta yi tunanin irin wannan har shaidan ya fara neman ya hargitsa ta har ta kasa bacci, to sai da tuna cewa rahamar Ubangiji ba ta wuce haka.
Mm. Allahu akbar. Na'am.
Kuma wanda suka fita tsoron Allah ba su ƙi yin bacci don wannan ba, su ne sahabbai da waɗannan abubuwan.
Mm. Mm.
Hasali ma idan wani abu ma zai tayar musu da hankali, Ubangiji saukar musu da gyangyaɗi yake. Idh yughashshikum nu'asa, kaga a wajen yaƙi ko a wajen waye, in ma za su hankalin zai tashi, sai Ubangiji ya kawo musu.
Allahu akbar. Aman. Mm. Na'am.
To ki ɗauka kan cewa Ubangijin da zaki tarar Ubangiji ne mai rahama, mai jin kai, kuma wajen su zan tafi.
Allahu akbar.
Saboda haka kai shedan baka da ta cewa kaina zan yi bacci, zan tashi ƙarfe 4 in zo in yi ƙiyamun laili na.
Mm. Na'am.
Saboda haka kar ta tada hankalinta.
Mm.
Dan tada hankali shine zai hana bacci.
Na'am.
Idan kuma bacci ya fara ƙin yiwuwa, to daga nan kuma cututtuka za su zo.
Mm.
Ibadar ma ba ta iya ba in ta tashi da safe.
Ba za ta gaskiya ne. Na'am.
Saboda bacci wani abu ne na ɗabi'a, to zai cutar da tunaninta. Ba ta iya karatun Ƙur'ani daidai ba, ba za ta iya yin ibadoji daidai ba, za ta yi watakila baccin na ɗaukanta saboda ɗabi'ar jikinta.
Mm. Na'am.
Saboda haka wannan ni abin da zan bata kenan. Addu'a kuma za ta ji shi a filin fatawa, watakila in ta ji a filin fatawa.
To Allah ya saka da alheri malam. A malam mai tambayar mu na ƙarshe da muka amsa ta waya ke cewa suna sana'a da mutane a gu ɗaya, amma har ga Allah ba sa nuna masa ƙauna.
Na'am.
A hakan ya sa yake jin kamar ko ya canza waje ya bar su ko kuma ya yi ta haƙuri.
Na'am.
To sai yake son a bashi shawara a filin Ku Bani Shawara. Ya faɗi nau'in sana'ar su, ana sana'a ta sayar da motoci da kuma in ya ɗan samu sai duniya ta ɗauka, a'a wani ya fi kowa kuɗi, ya fi kowa kaza.
Mota da aina. Na'am. Wato na farko mutum ya sani kan cewa wannan ka'idar da aka faɗa, ista'inu ala qada'i hawaijikum bil kitmani fa inna kulla dhi ni'matin mahsud.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mutum ya yi ƙoƙarin abubuwansa, wato wanda yake aiwatarwa, ya yi ƙoƙarin ba komai zai rinƙa yaɗa ba.
Mm. Mm.
Wannan zamanin da ya zamanto da mutum ya ɗan sai mota sai ya sa Facebook ko ya sa Instagram ko waye, ko mutum ya gina gida sai yi, ko kuma ga abin da zai buɗe baki da shi na abinci sai yi.
Mm. Mm. Na'am. Eh, a yi posting a sana'a.
To wannan duk gaba ɗaya akwai mahassada.
Mm. Na'am. Na'am.
Saboda haka idan ya yi zaton cewa zai samu kuɗi mutane su yi farin ciki, to bai fahimci rayuwa ba.
Mm. Mm. To.
Ita rayuwa dama hassada za a yi maka, to kuma hassada ita take sa mutum ya yi gaba.
Mm. Maganar Malam Bahaushe ta dace kenan, hassada ga mai rabo taki.
Taki, eh.
Na'am.
Kuma shi yasa Ibn Hazm ne yake faɗa shi a cikin littafinsa Al-Akhlaq was-Siyar fi Mudawatin Nufus. Ta idan ga mutum ma ba yi mar hassada, to ai wannan ba shi da amfani.
Na'am. Subhanallah.
Wofin wofiyo ne, ba shi da komai.
Na'am.
Duk wanda kaga cewa to yayin da gwargwadon a za a iya yi maka gaba, mutum zai iya zamantowa a yi gaba da shi kamar yadda ake gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekara 1400 fa waɗanda suke gaba da shi suna nan ko ba sa nan?
Mm. Har yanzu suna nan malam.
Ƙaruwa ma suka yi ko?
Ƙaruwa suke, har ma salon hanyoyi suke fitowa na daban da ba a bi su da ba.
To wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ina ganin bari in daina wannan da'awar saboda su. A'a, a lokacin za ka ci gaba.
Gaskiya ne.
Saboda kana ci gaba ɗin kuma ƙa'ida waɗannan abubuwan guda takwas da ake cewa, ko kuma yadda ɗaya daga cikin mawaƙi ya ce bi hadha madan nasu ijtima'un wa furqatun.
Na'am. Mm.
Za a haɗu, za a rabu. Za ka haɗu da waɗansu, za ku rabu.
Mm.
Ko ta rabuwar saki, ko ta rabuwar ɓatawa, ko ta rabuwar wani abin nan ɗin, dole ne sai ka samu wanda kuka yi da shi.
Mm. Na'am.
Wa maitun wa mauludun. Za a mutu sannan wani kuma za a haife shi.
Na'am.
Wa qalin wa wamiqu.
Na'am.
Wa qalin da wanda zai zamanto ya tsane ka da kuma wanda yake ƙaunar ka.
Mm. Na'am.
To wanda yake tsane ka ya kamata ka yi? Ɗayan biyu ne. Idan ya zamanto hassada ce, kamar yadda shi suke faɗa abin nan ɗin, wasbir ala da'il hasudi fa innahu yarmi hashahu bir ramadil khalidi.
Mm. Na'am. Mm.
Manufa kamar duk saboda idan ya zamanto mai hassada ne, shi yake jin zafin abin da yake ji cikin zuciyarsa.
Mm.
Kai kuma tunda yana jin zafi, ci gaba da rayuwarka.
Shi kenan ai. Na'am.
Amma abokin gaba ne, shine aka ce jamil aduwwaka mastata'ta fa innahu bi rifqi yutma'u fi salahil fasidi.
Mm. Na'am.
Shine Ubangiji yake gaya mana a cikin Alqur'ani, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim.
Adawa.
Mai hasada kuma fa wa min sharri hasidin idha hasada.
Mm. Idan hasad.
Sai ka mayar wa Allah, ka ce a'udhu billahi, sai ka ci gaba da abin nan ɗinka, kuma ka ci gaba da zama a tare da shi.
Na'am. Mm.
Saboda duk inda zaka je akwai irinsu, wataƙila waɗannan sun fi sauƙi.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda yayin da ya canza ya tafi wani waje, bai san da wanda zai gamu ba, kuma sabon abu ne.
Mm. Gaskiya ne.
Abin da zai ya dage ya ci gaba da zama a tare da su.
Na'am. Mm.
Idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara zai ta ɗaga, zai ɗaga, yana yin isti'aza kuma ya a'udhu billahi, ya a'udhu bi rabbil falaq, to wannan zai kuma kare shi, zai zamanto kullum yana samun ɗaukaka ba tare da wani abu ya cutar da shi ba.
Na'am. Mm. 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 Allah ya
Amma kada ya yarda dan a rayuwa waɗansu sun sa shi a gaba ya bar abin da yake kai.
gaba. Mm. Na'am.
Yayin da za ka hau sama, to waɗansu sa akwai waɗanda za su saka a gaba.
Mm. Mm.
To kuma haka za ka hau sama ɗin nan.
Na'am.
Eh, wannan shi ne.
Allah ya saka da alheri malam. Kafin wannan shawara da ta shigo yanzu, akwai shawara da na ɗan nemo ɗazu da ta gudu, yake cewa malam a ba su shawara, bikinsu ne ya cika shekara 1, duk da ta fi kama da fatawa.
Na'am.
To shine suka kira mai hoto ya musu hoto.
Na'am.
Su da abin da suka yi niyya za su saka shi a social media kuma su faɗi suna murna sun shekara 1 da yin aure.
Na'am. Na'am.
To amma malam, hakan ba wata matsala?
A da matsala.
Na'am.
Da matsala.
Na'am.
Ga ita mijin, ga shi matar.
Matar. Mm.
Bari kan mu ɗauke shi a babin fatawa.
Mm. Eh, ƙwarai.
Zai je misali babin haramci ko wanda dama yana nan.
Eh, shi ma daman shawara don kamar ya nuna har an yi hoton ma sawa da ya rage, ya ce bari ya nemi shawara.
Yawwa. To abin da zai yi shine, abin da zai faru shine, akwai wanda zai ga wannan matar kawai je yana santa, ko ba lallai da aure ba.
Mm. To fa. Mm.
Ba lallai da aure ba.
Na'am.
Akwai wannan.
Mm.
Suna nan da sun gani.
Mm.
Abu na biyu shine waɗanda su kuma kawai ƙoƙarinsu, kamar yadda ya zo a cikin wani afar wanda bai inganta ba, wanda aka ce man habbaba rajulun an imra'ati.
Na'am. Mm.
Su kawai abin da suke so, ya za a yi a samar da ɓatanci tsakanin wannan abubuwan. Shekara guda kuka yi, suka yi kaza, wallahi kaza.
Mm. Da alama suna zaman lafiya, to bari a raba su.
Eh, to sai sun shigo musu.
To fa.
Ta ya za su shigo baka sani ba.
Mm.
Waɗanda za su shigo ta social media, waɗanda za su shigo ta gida, waɗanda za su shigo ta kaza, waɗanda za su shigo ta abin nan. Sannan abu na uku, kambun baka.
Mm.
Al'ainu haqqun.
Na'am.
Wannan ido da za a kalla ɗin to gaskiya ne.
Mm.
To kuma sai
To ina ganin malam an sa mana waya, za mu mun dawo sai mu. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin ku ba da shawara.
Yawa, ina yini?
Lafiya kalau. Bismillah.
Ina da tambaya ne.
To bismillah.
Malam, na aihu ne bayan kwana 40 sai jini ya ɗauke, na yi wanka na fara ibada, sai jini ya ƙara dawowa.
To ai da kin tura shi filin fatawa.
To da jinin ya
To amma bismillah, bismillah.
To da ya ƙara dawowa sai na yi tambaya, sai aka ce min ai jinin haihuwa wata 2 yake yi, shine kuma na daina ibada amma yana damuna, shine nake tambayan malam.
Mm. Na'am. To yayi, zaki ji wannan inda malam zai ba da insha Allah.
Yawwa, na gode.
To yayi insha Allah. Aha. Wani lokaci a filin fatawa malaman suna tambaya yanayin kalar shi. Kina kusa? Salamu alaikum. To ina jin ta fita, mai fatawa ce in muka zo kai. Malam, ka ce yanayin kan baka wani in ya gani maimakon ya tabarakallah masha Allah.
eh, sai ya zamanto ai shi yasa muka ce yawanci idan mutum Allah ya mar ni'ima ɗin, yi ƙoƙarin ba komai zai bayyana ba.
Mm. Mm.
Saboda akwai mahassada. Su kuma waɗannan suna nan ba za su daina ba.
Na'am. Na'am.
To wannan hassadar da shekara ɗaya ɗin nan sai ga wani abu ya faru.
Hello?
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam.
Na'am, bismillah.
An lafiya.
Alhamdulillah.
Wallahi malam, ina so a bani shawari ne saboda tun da na yi wani aure matan na wallahi gaba suke malam, kuma ya kai ga har ya fara shafan ma yaran da suke gida, sun fara ganewa ana cikin wannan matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. Mm. To zaka ji shawarar da malam zai ba da akan
Yau
Ina
al'amarin.
kuma hello?
ganin bari in yi tambaya tukuna.
Malam zai tambaye ka, ɗan tsaya.
To.
Gabar kamar wace iri? Gabar cewa misali ita
Yau ba sa magana, yau ba sa magana, ‘ya'yan wannan ma ba sa kula na wannan haka ne.
manufa, idan har ka ce 'ya'yan wannan ba sa kula wannan, manufa ba sabon aure ba ne kenan.
Eh, wannan ɗin da tana da ɗaya ne, amma in ta sa wannan aiki ba za ta yi ba, ita wannan ba za ta kula wannan ba, gobe wannan ba za ta kula wannan ba. Matsalar da ake cikin malam ya kai mataki da har na ji wallahi yanzu haka ni dai iya rabuwa da su saboda wannan ba ta tarbiyyar da suke so su taso a cikin gidan nan nawa.
Na'am.
Mm.
Shi ne nake neman shawari wala.
To insha Allah zaka ji shawarwari. Ya kyau. To ina ganin wannan za ta zama ita ce waya ta ƙarshe a filin ku bani shawara na yau, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za a iya rufe mana layi. Kullum abin da muke cewa yan uwa su yi haƙuri, samun tambaya uku huɗu mu ji su da kyau mu amsa su da kyau ya fi a tara da yawa ba mu gama amsa ba ko kuma a yi ta karkatsewa sai ya zamanto fa'idar ba ta shafi kowa ba. Malam, wannan na abin da wannan matashi ya nemi shawara akai, subhanallah.
Matasa suna ta kuma yanzu da ka faɗa malam sai na hango ana samun irin wannan matsalolin. Wani ma sai ka ga ko wani asidan ya faru, in kyau ne da ita, maimakon a ce kawai sai dai a ce kai amma shegen ya samu kyakkyawan mata da ko kuma wallahi ba su dace ba. Sun shekara da aure an saka ana murna.
Haka ne.
Buɗan baki wani sai dinga cewa bacci take ta auri wannan, idan ta toshewa ya ta irin bai dace ma da ita ba. Daga nan alamomi na cewa dai hasada ta tana fita na.
Damuwa. To banda wannan misali akwai waɗanda kamar yadda na faɗa maka, akwai waɗanda suka yi posting ɗin waɗansu abubuwansu shekara ɗaya, shekara biyu da waɗannan abubuwan.
Na'am.
A irin wannan da yawa waɗansu sai suka ce wallahi matar wani sai na je wajenta.
Inna lillahi.
Ba wai a ɓoye suka faɗa ba, su ma su suka yaɗa ce wannan wallahi sai na je wajenta. To sannan akwai waɗansu waɗanda gwanaye ne, gwanaye ne kuma sun daɗe a cikin wannan harkar.
Mm. Mm.
Wanda lokaci a shawara ba ma son faɗa saboda kar waɗansu masu koyi wannan hanyar.
Mm.
Su kawai abin da suke wajen biki suke zuwa su da lokacin tun ana yin kaset na VHS misali na bidiyo, za a kawo musu ce wannan wace ce, o wannan wance ce, matar wane ce, ina son a kawo ta.
Mm. Na'am. Mm.
Su kuma kawalai ne mata da maza, duk inda take sai sun ɗauko ta sun kai wa waɗanda suke buƙatar su ɗin nan, saboda waɗansu ba sa harkar su sai da matan aure.
Mm. Mm.
To da ya yi posting irin su, yawwa, sai kawai ce wannan ai tunda wane ne ko a ina yake, wace unguwa yake, tunda a Facebook dama ka sassa address ɗinka da waye da waye, da Allah ni ko duk yanda za a yi a kawo min ita.
Ya kaman ya tallata ta kenan ga Mm. Mm. Kaico.
Sai kawai ba da kuɗi,
Mm.
kuma haka za a kai mar ita. Tun bai ankara ba sai ga waɗannan sun yi nisa. Waɗansu kuma ba wai jinsi ɗaya ne misali, wai ya zamanto mata ne masu waɗannan harkar, wannan ina son ganta, kuma sai ya zamanto sai an kai ta.
Ok, na'am. Mm. To fa.
Saboda haka mutum ya zamanto ya ɓoye abinsa.
Mm.
Murnar ku, ku gode wa Allah, ku yi wani aikin alheri, ku dafa abinci ku rarraba wa mutane misali waɗanda su mabukata, ku nuna godiyar ku ga Allah akan ku saba masa.
Na'am. Mm.
Don saba masa ne wannan abubuwan da za ku yaɗa misali sirrinku a ciki, sa waɗannan hotunan wanda a filin fatawa ma na tabbatar malamai za su yi muku bayani akan wannan abun nan.
Gaskiya. Insha Allah, insha Allah. Malam mai tambaya ta kusa da ƙarshe yake cewa matansa guda biyu suna gaba da juna, yanzu an kai matakin da har abin ya fara shafan 'ya'yan. 'Ya'yan wannan ɗakin ba sa son 'ya'yan wannan ɗakin, har ya kai iyayen mata su iya sa 'yan wannan aikin ɗaki a 'yan wannan ɗakin aiki su kame su ƙi saboda ba ɓangaren wasu ba ne da sauransu dai.
Wato shi namiji shi ne kan gida.
Mm. Na'am.
Idan an samu irin waɗannan matsalar, ya kamata misali ya zamanto shi ne zai warware.
Mm.
‘Ya'yansu ne, ‘ya'yansu ne, ‘ya'yansu ne, yawwa.
'Ya'yan shi ne shi mijin. Na'am.
Ya yake mu'amala da su? Shin irin wanda in ya fita ne ‘ya'yan ma ba tare suke cin abinci da shi ba? In suna cin abinci tare da shi, ta yaya ba zai zamanto misali ‘ya'yansa ko da ba zai ci abinci da matansa ba, saboda akwai wanda ba sa yin haka.
Mm. Mm.
Shin yana da wannan lokacin? Ya yake fita da su misali?
Mm.
Ko har ya ƙyale yanda in zai ɗauke su tare, wata ta ce ita ba za ta tafi da 'ya'yanta ba, ba za su haɗu da 'ya'yan wance ba.
Wai. In aka yi saki malam munin yana kai haka?
Ka fahimci wannan? Eh, waɗansu kan zamanto ta ce ta yi wannan abun.
Subhanallah.
To idan misali wannan ne, to ɓangaren su ne, ɓangaren su ne.
Mm. Ok, akwai sakacinsa.
Yawwa, abu na biyu idan ya zamanto da iyayensa da danginsa da 'yan uwansa, zai ɗaukar wa kansa ƙa'ida kan cewa misali kowane sati kowa ya zan ɗauka zan kai yaran nan gaba ɗaya tare gidan yata, gidan mahaifiyata, gidan waye tare, har ya zamanto saboda a ɗauke su daga wannan
Mm. Gidan yata, gidan mm. Mm. Mm.
yanayin
Mm.
da suke ciki. Abu na biyu shine wani lokaci irin wannan gabar, wani lokaci ya kamata ya bincika me ya faru.
Mm.
Don wata za ga an fara lami lafiya tun daga Haruna ta haihu misali an kai shekara ɗaya kenan akalla a cikin misali ta shekara.
Mm. Mm. Mm.
Me kuma gaba ya kaga yaron ya kudu tun da yaro ya fara wayo a tsakanin yanayin.
Mm. Ana maganan ma kuma gaban 'ya'ya la'alla ma an kai shekara 3, 4 mai yaro. Mm. Mm. Sosai.
Ya kamata ya duba ya ga cewa wata idan ta shigo gida yanayin yadda aka karɓe ta misali ko ta biyan, sai zamanto wannan ta biyan za a iya tunzurawa.
Mm. Mm.
Misali akwai waɗanda zai zamanto a ɓoye za su shiga, za a ga cewa ana yi mata wani abu na daban wanda su ba a yi musu.
Mm. Na gane.
To sai zamanto sai a janye su. Wata uwar misali sai ta yi ƙoƙarin cewa a waɗannan bari ta nisanta su.
Mm.
Ko kuma misali in an sun shiga ɗakin da yara ne ƙanana, kuma ka'idar yaro kamar yadda wani yake cewa a tarbiyya, ya ce idan ka shiga gida ka gan shi tsaf a jere abin nan ba wani abu, komai yana inda yake, to yana nuna alamar cewa yaran nan ba su, yaran gidan ba su da tarbiyya.
Mm. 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 To fa.
Alamar ita ce saboda ai duk yaro ya kamata a ce yayi wasa, bai ɗauko wannan ya jefa da wannan, za ka da abu ba daidai ba.
Ƙwarai. Mm. Sosai. Sosai.
To idan ka tarar haka, manufa an takura shi, an sa shi a yanayin cewa gaba ɗaya kar ya zamanto yaro ya rayuwar babba.
Mm. Ya dinga acting ɗin babban mutum. Na'am.
To kuma yayin da ka ce wa yaro ya koma babba, ka cutar da rayuwarsa, saboda sai ya rama wannan abin da bai samu ba na yarinta a wannan abin nan,
Gaskiya ne. Wai. Daga ya samu wata ƙofa ko dama sai ya, na'am.
sai dawo waɗannan abubuwan. To wataƙila idan sun shiga ɗaya ɗakin, wataƙila a lokacin tun abin nan, tun waccan ɗin tana haƙura tana haƙura, daga cewa an takura wa yaranta, ko an doko shi, ko ya taɓa wani abu, ko ya yi waɗansu abubuwa.
Mm. Mm. Mm.
Wannan yana kan ka kai misali wanda ka je ka haɗa su.
Mm.
In an fasa wani abu, kai za ka biya. In an lalata, kai za ka biya.
To. Na'am.
Misali waɗannan naka ne.
Mm.
Ai mata ma sun yi da girman su. Na Aisha radiyallahu ta'ala anha ba ta fasa wa Nana Zainab kayanta.
Tabbas. Mm. Mm. Na'am.
To balle yaro kuma ya shiga wataƙila ba da gangan ba, ya yi an doke shi, an nuna kar ya ƙara shigowa nan.
Mm. Mm. Mm.
To kaga sai wancan sai ya ce kar ku ƙara shiga mata.
Mm.
Kaga kai ne zaka warware waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne.
Su shiga nan, in kana nan ɗakin suna nan ɗakin, in kana wancan ɗakin duk gaba ɗayan suna wancan ɗakin.
Mm. Mm.
Ba ya zamanto misali kullum kana wajenka misali waje ɗaya ba misali kan ya zamanto kaga kenan ba waɗannan ba su shiga ɗakin waɗannan ba, amma suna da ƴancin da za su shiga ɗakin wannan saboda kana ciki ɗakin wannan, tunda duk ɗakunan ka ne, ya zamanto kai.
Mm. Turaka su suna ta, na'am. Mm.
Sannan abu na wato na gaba shine duk matsala da kake ganin tana warwarwa, amma ba saki ba ne warware su.
Mm. Na'am malam. To.
Misali in an sake su sai 'ya'yan su dawo sai su rinka ƙaunar juna.
Mm. Balma abin zai iya faƙama fiye da farko in aka yi rashin sa'a.
To kaga kenan ba girman abin ake so ba, raguwar abin. To raguwar abin kuma suna tare, za su ragu a kan ya zamanto ba sa tare.
Mm.
Kai kuma farin cikinka shine hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin, kwanciyar hankali da 'ya'yanka suna tare.
Mm. Right. Na'am. Mm.
To ya kamata ka yi shine ya kamata ka tarbiyyantar da misali yanda za ka ƙoƙarin ka gano meye asalin abin da ya sa aka fara yin haka.
Mm.
Idza urifal
Sabab ko batal al'ajab ne ko?
batal al-ajab.
Na'am.
Idan an gano me dalilin da ya sa aka fara, to abin da ya faru.
Na'am.
Akwai wanda zafin kishi ne.
Mm.
To kuma shi zafin kishi yana kaucewa, ya zamanto kai kuma sai ka ɗebe 'ya'yanka daga zafin kishinta, ka barta ta yi kishinta wanda in ka ga ba za ka iya hana ta ba misali.
Mm. Na'am.
Amma kuma 'ya'yanka ya za ka yi ka sa su zamanto su haɗu? Za su iya kishin su, za su iya gabar su, za su iya rashin jituwar su, amma 'ya'yanka kai kuma ka cece su.
Mm. Na'am.
To wannan kuma gaskiya yana buƙatar lokaci, yana buƙatar misali karatu, na nufin karatun ta nutsu ka gano meye matsalar sannan ka zo.
Mm. Me yasa? Na'am.
Wani lokaci ɗaya yaron za ga ko waɗansu yaran suna ƙoƙarin su yi ɗin, amma suna jin tsoron mahaifiyarsu.
Mm.
To kuma kar ka yadda a bar su ya zamanto ana cusa musu magana a gefe, dan shi ma ɗin zai iya janyo wannan parental alienation syndrome ɗin ne magana a farko farkon waɗannan abubuwa.
Mm. Mm. To fa. Mm, wanda muka yi magana a farkon shiri. Na'am.
Sai ga 'ya'yanka sun taso a gaba.
Mm. Malam, ga mai ƙarfi ana iya cewa raba gida solution ne na problem ɗin ko kuma dai ba a saurin kawo su?
Yawanci idan an raba gida ma ba a ƙaunar juna yaran.
Ok, hakan ba zai kawo kowa ta mai da wuƙarta.
Ba zai kawo ba, ba za su taɓa sanin, ba su taɓa sanin junansu ba.
To fa.
Kar ku yadda ku je waɗannan ba sa ƙaunar ku, kar ku yadda ku je wajen waɗancan ba sa ƙaunar ku.
Mhm. Alhali uba ɗaya da komai.
Uba ɗaya wani abu.
Allah ya kyauta. Na'am.
To wannan ba wai koyaushe raba gida ba ne yake zamantowa solution.
Mm. Mm. Sannan kuma malam, ina ganin wannan duk in yayi tunanin ya ga abubuwan sun kulle ya iya zama da wani ko ya cikin yayyu ko wani wanda
Yawwa, sai ya zamanto wato abubuwan kasan ba zai zamanto kawai ba sa kawai suna gabar kishi ba ne.
akwai dalili.
Lallai akwai yanayin da abin ya taho.
Mm.
Wani lokaci mu ne lokacin da za mu ƙara auren muka yi kuskure saboda yanayin da muka nuna. Wani lokaci mutum zai yi zumuɗi, zai yi waɗansu abubuwa, sai a ga cewa an yi kaza da kaza da kaza.
Malam, da ma na yanzu da wasu mazan ana nuna ma wadda za a auro ne cewa ta gida ta gaza, za ki zo ki cike gurbin wannan gazawan ne.
Shine.
To in ta zo kuma sai ta tadda cewa ita ta gidan nan fa ana zaman lafiya da ita. In ba mai hankali ba ce sai ta ga an ma mata ƙarya ko kuma a ta gidan ta yi asiri ne ko ta canza abubuwa dai marasa dai.
Ko suna faruwa da irin wannan.
Na'am, wanda kusan wannan malam kure ne na maza na, na'am.
To gaskiya ina gaya maka namiji shine da yanayin da zai zamanto.
Mm.
To kuma gaba ɗaya bayan wannan abun, ina yawan maimaita mutane in ce zaman aure addu'a ce stiyarin tafiyar.
Na'am malam, Allah ya saka da alheri. Malam, tambayar mu ta ƙarshe a gurguje cikin da dama aka rubuto, sai dai a zaɓi dai kawai malam. Wanda yake cewa assalamu alaikum, barkanku da dare. Malam, ina neman shawara ne akan zan iya rabuwa da mijina akan rashin haihuwa, domin mun yi shekara 10 da shi. Yanzu haka kafin ya aure ni sai da ya saki mata biyu. Bayan ya aure ni ma sai da ya ƙara auren wata, ita ma bata haihu ba, amma tana da yara a inda ta bari. Na gode, Allah ya saka muku da alheri. Ta faɗi suna da gari, amma kamar duk ba sai mun ambata.
Wannan mun taɓa ba da irin wannan shawarar a irin wannan filin. Mun ba da shawara.
Shi wannan ta ce nata wacce wanda muka bada shawara sai da baya ya faɗa mata duk gwaje-gwajen da ake shi ne.
Sai duk gwajen da aka yi. To ita wannan misali zato ne, misali ana zaton tunda ta ya aura, ya aura, ya aura bai haihu ba, sai ake zaton shi ne.
Haihu ba, na'am.
Ina ganin kafin a rabu a ji a yi test. Idan ya zamanto kamar yadda muke ji an sperm count ne misali, wato adadin ƙirgar maniyyin bai kai yanayin yadda za a yi ba, kan ba da supplement ya zamanto ya cike waɗannan abubuwan, sai a gaya mar ana yi, wataƙila ya jahilci wannan abin ne. Kaga shi kenan haihuwar sai ya zamanto ta haihu da shi ba tare da kuma ta fito ta ƙara wataƙila shekara 5, 7 kuma ba lalle kuma ta samu mijin ba, tunda ba lalle ba ne dan kawai da an fito kawai ya zamanto an samu mijin.
Kafin wani ya
Samun mijin shi ma ya kamata a sa shi a cikin Yawwa, a sa shi a cikin lissafi.
lissafi.
Waɗansu sun shekara 5 ba su samu, waɗansu sun fi haka ma, waɗansu suna cewa 10 za ga ba su samu ba.
Wai. Ana zaman zawarci ne.
Ana zaman zawarci. To saboda haka a yi tunanin in aka haɗa 10 da 10 zama 20, ba za a iya faɗa menopausal ba, wani fa ɗaukewar jinin al'adar gaba ɗaya saboda rashin aure.
To da in ana da
Da rashin aure yana janyo saurin ɗaukewar menopausal ɗin. Rashin haihuwa da rashin aure suna taimakawa irin wannan, sai kuma shekaru.
Aure da wuri.
To kaga ya kamata ya zamanto a yi tunanin haka. Idan wannan ne sai a gaya mar, sai a san yadda za a yi, sai a ɗau mataki, sai a wuce. Misali sai Allah ya kaddara cewa a nemi maganin, sai a warware. Idan ya zamanto kuma misali Allah ya kaddara shi ba zai haihu ba har abada, to a rabu cikin mutunci kamar yadda nake faɗa.
Na'am malam.
A rabu cikin mutunci yanda ba za a yaɗa mutum a ce ai kakka ga irin rashin mutuncin da ta yi wa mijinta da ta aura ba. Kai ya za ka iya auren wannan? Ka samu labarin da kuwa kaza da kaza. Idan misali ya tubure ya ƙi sakin har sai da aka yi wani abu wanda ba daidai ba, duk wanda zai zo wajenta sai a ce ga yanda suka yi suka rabu da mijinta.
Ka kiyaye kanka da wannan.
Ka gani, ka fahimci abin da nake nufi?
Na fahimta.
Ita ma ina jin ina fatan ta fahimta. To sai ya zamanto a rabu cikin mutunci. A rabu cikin mutunci ba abun mamaki ba ne ta fita an rabu cikin mutunci, ta ji ta haihu ɗaya biyu, sai wancan ya rasu, sai kuma ta ga cewa ya ga cewa zai iya dawo da matarsa
Ko wancan ya ko ta dawo. Ta yi ma ya ma riƙe 'ya'yan a matsayin
a matsayin 'ya'yansa ko waɗansu abubuwan. Saboda haka ina ganin saboda shi samun haihuwa gaskiya abu ne na ɗabi'ar ɗan adam, kamar auren ne shi kansa. Kamar yadda ake cewa mutum a ce ba za a iya cewa da Allah ka haƙura da auren nan mana, ai ba sai ka yi ba, ko a ce ke ma ki haƙura da auren nan, ai ba sai kin yi ba. Mazan sun yi wahala ko matan sun yi wahala. To kamar haka haihuwa ma ake ba a cewa mutum ya haƙura da haihuwa.
ya haƙura. Na'am.
Sai mutum ya je da son haihuwa.
Allah ya halicci mutum da son abu.
Wani ya fi son haihuwa kan auren.
Allah mai iko. Na'am.
To saboda haka ba za a ce mata kar ta rabu da shi, amma ta san yanayin yadda za ta rabu da shi don kar ya zamanto ya tasiri akan rabuwar. Wata tunanin cewa in ta rabu da shi din, yanayin wanda za ta aura ta samu har Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo. Kuma ita ma inda za ta iya, ko da babu shi, duk da yawanci tare ake yi, ta je a gwada ta.
Na'am.
Ko ita ce ba ta da misali kwan da zai zamanto a haihu da shi. To kakar kuma ta fita ya zamanto kuma babu abin nan din.
A yi 220 in ji Bahaushe.
A je a gwada ta, sai a auna. In an gaya mata cewa ita tana da kwai da wannan kwan idan ya haɗu da misali maniyin namiji za a iya samun haihuwa. To.
Wannan sai ta zo ta yi mar bayani, ba bana ƙaunar ka ba ne, amma gaskiya ina buƙatar haihuwa, kaji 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 kaji, saboda haka ka sauwaƙe mu.
Na'am. Ka sauwaƙe mun. Na'am. Shi ma in mai fahimta ne zai iya haƙura sai ya Allah ya saka da alheri.
Zai iya haƙura ya zamanto waɗannan nahiyar.
Na'am. To malam, saboda yanayin lokaci ina ganin a nan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa.
Mm. Mm.
Yawa masu kallo, a nan shirin namu zai dasa aya a madadin shi Dr. Abdulkadir Ismail, malami a Jami'ar Bayero da ke Kano a tarayyar Najeriya, da ya ba da lokaci yake amsa mana waɗannan neman shawarwari, sai kuma abokan aiki da suke ta ba da gudunmawa ta bayan fage, tun daga Mustapha Abdullahi Guru da kuma Abdullahi Umar da suke ɗaukan hoto, sai Ahmad Ishaq da ke kula da ɗakin watsa shiri, sai kuma Ahmad Aliyu ko kuma Abba Aliyu da ke kula da social media, sai Abdulaziz Ahmad Aliyu da ke kawo muku shirin a halin yanzu. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.